Shi Allah shi ya ce akwai komai cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Domin Allah ne ya ce wa nazzalna alaykal kitaba Tibyanan likulli shay'in.
Tibyanan.
Yanzu ni haya musu ni nace akwai komai cikin Qur'ani? Allah ya ce shi Qur'ani tibyanan likulli shay'in, yana da bayanin komai. Sai ya ce a'a, ga abu 100 da babu ciki. Dan Allah da ni yake? Ni kawai na dai bashi amsa ne, amma maganar dai a ce tambayar nan ni ma wallahi da Allah yake. Dan Allah ne ya ce Qur'ani akwai komai.
Gaskiya ne.
Kuma da ya tambaye 100 sai ya ce ɗaya tak kawai yake so a amsa. Ina fata an gane.
Haka yace.
Ɗaya talin talfa. Ko bai ce ɗaya yake so a amsa ba?
Haka yace.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shirya da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taba samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 54 cikin jerin gwano na warwaran shubuha da martani da raddi da muke miƙa wa Yahaya dan Masussuka, jagora masu ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da fakewa da Bukhari da kuma cin mutuncin bayan Allah. Wannan mutumi da ya lashe takwabin cewa ya rantse sai ya yi wa annabi ritaya daga fasara Alkur'ani, daga bayanin Alkur'ani, in ya so kuma shi sai ya ɗora nashi. Yahaya ɗan Masussuka, a wannan karo mun kawo muku wani babban hujja, ko in ce wani babban shubuha da suke riko da shi. Da wahala ka samu ɗan tatsi ne ko ɗan Kala Kato bai haddace wannan aya ba. A matsayin ita ce babban hujjar su kan cewa ba za su yi imani da dukkan wasu maganganu da aka rawaito daga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallama. Akan haka suke cewa Alkur'ani ya ƙunshi bayanin komai da komai, baka buƙatar annabi ya ƙara wani bayanin sa, ba a buƙatar a ji komai daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallama. Yayin da su kuma idan suka zauna akan kujera suna fashin baki ko suna warwara, ko in ce suna bayani game da ayoyin Alkur'ani, sukan shigo da wasu jumloli da wasu bayanai na ƙashin kansu domin da nufin su bayyana wasu ayoyin su fito fili don a fahimta. Suna da hurumi su yi haka, amma annabi samsam suka ce bashi da hurumi ya yi haka. Za mu saka muku babban misali a cikin Suratul Rum da ya haɗa Masussuka a cikin shirin sa da yake gabatarwa a cikin studio.
Ku iya ba. Yace ghulibatir Rum, an rinjayi birnin Rum, fi adanal ardi, a ƙasa mafi kusa, amma su sani wa hum min ba'di ghalabihim, bayan rinjaye su, sai ya galibuna, su ma za su yi rinjaye. Su kwantar da hankali. Yau gare ka, Gobe ga dan uwa shine.
gobe ga dan uwa.
Yanzu ku duba a cikin wannan bayani da muka saka muku, yana bayani ne a cikin Suratul Rum, alif lam mim ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna. Ya haɗa Masussuka bai takaitu da fasara kaɗai ba, bai takaitu da karanta ayar kaɗai ba, sannan bai takaitu da fasara kaɗai ba, sai da ya ƙara da wani fashin baki da bayani da yarensa na Hausa. Za ku ji inda yake cewa yau gare ka, gobe ga waninka. Yayin da wannan kalma in muka duba ta cikin Kur'ani ba za mu same ta ba, domin kalma ce bahaushiya wanda babu kalmar Hausa a cikin Alkur'ani. Amma zai iya cewa a ƙoƙarinsa na fito da ayar fili sai haka shi yasa ya kawo wannan kalma, duk da cewa shi ɗin bahaushe ne, Alkur'ani kuma balaraban littafi. Tare da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka yi wahayin Alkur'ani kuma shi ya fi kowa fahimtar abin da aka yi masa wahayi, sai dai shi ba shi da hurumi ya ƙara kowace kalma don fito da aya fili, yayin da shi kuma ya haɗan masussuka wanda yake bahaushe kuma ba shi aka saukar wa Alkur'ani ba, yana da wannan cikakken yanci wajen bayanin aya ya ƙara da wata kalma bahaushiyar kalma na yarensa don ya fito da ita fili mutane su gane Qur'ani. Idan ka matsa musu cewa su kawo wani bayani da manzon Allah ya game da kowace aya, to anan ne fa buhita alladhi kafar wala yakadu yubin, ba za su iya bayani akan haka ba. Za su takaita ne akan zagin Bukhari da Muslim. Allah Ubangiji zai musu hisabi ranar gobe alkiyama. Wannan aya da muka kawo ita ce aya da Allah ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Mun saukar maka da littafi wanda ke kunshe da bayani game da dukkan komai, inji Ubangiji subhanahu wataala. Ya haɗa masussuka yake cewa wannan aya ta mana nuni ga cewa Alkur'ani ya kunshe dukkan komai. Inda muke da saɓani, al'ummar musulmi suke da saɓani da ya haɗa masussuka akan addinin sa akan wannan aya shine tibyanan likulli shay'in. Shin Alkur'ani ɗaukansa zaka yi ka kasa a kunnanka ka ji Alkur'ani din ya maka bayani? A'a. Lalle kana da buƙatar wanda zai maka bayanin Alkur'ani, har ma Alkur'ani din ya zamanto tibyanan ne likulli shay'in. A kankin kansa ka ɗauke shi ka kara shi a kunnanka ko ka ɗauke shi ka karanta shi a nazari irin naka, ba za ka yi fahimtar cewa Alkur'ani tibyanan ne likulli shay'in ba. Dole sai ka koma zuwa ga wanda aka yi masa wahayin Alkur'ani din, shine zai maka bayanin cewa Alkur'ani yana kunshe da dukkan komai. Daga bakinsa za mu ji fashin bakin wannan aya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A wajen su ya haɗan masussuka suka ce sai dai ka yi koyi da kanka, ka ɗauki Alkur'ani ka karanta shi da kanka, ka fahimci abin da ka fahimta, har ma ka kira mutane su bi wannan fahimta taka. Yayin da suka ce manzon Allah ko bashi da wannan iko, kuma bai taɓa yi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu tambayi Alkur'ani, wane ne yake da iko ya ɗauki Alkur'ani ya yi bayani har Alkur'ani ya zamanto tibyanan likulli shay'in? Alkur'ani zai ba mu amsa akan wannan tambaya. Ko shakka babu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu aiko wani manzo ba face mu aiko shi ne da harshen mutanensa. Allah ya ce manufar mu aiko shi da harshen mutanensa, sai Allah ya ce liyubayyana lahum, domin ya musu bayani. Haka Ubangiji ya faɗa. Ashe annabi shi yake da haƙƙi yayi bayanin abin da aka saukar masa, kamar yadda muka gani a wannan aya. Sai dai Ubangiji ya ce fayudhillullahu man yasha wa yahdi man yasha. Don haka sai Ubangiji ya batar da wanda ya ga dama ga barin bayanin da annabi zai yi. Ubangiji ya shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga bayanin da annabi yayi, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Karshe Allah ce wa huwal azizul hakim. Allah shine mabuwayi kuma mai hikima. Wannan aya ta nuna mana cewa manzon Allah shine yake da haƙƙi yayi bayanin abin da aka saukar masa na Alkur'ani, har Alkur'ani din ya zamanto tibyanan likulli shay'in. Ba ma zuwa ga al'ummar musulmi kadai ba, hatta ahlul kitabi, Ubangiji ya nuna mana cewa manzon Allah shi ke musu bayani. Yace ya ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir. Ya ku ahlul kitabi, hakika manzon mu ya zo muku, yubayyinu lakum, yana muku bayani, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Waɗannan ayoyi guda biyu, baya ga wancan shahararriyar aya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa manzon Allah shi yake da hurumi yayi bayanin Alkur'ani har Alkur'ani ya zamanto tibyanan likulli shay'in. Yan uwa, shin ko kun san cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba iya tilawan Alkur'ani kaɗai yake karantar da mutane ba? Yana karantar da su hukunce hukunce da bayanin abin da Allah ya saukar masa. Kar ka tafi da nisa, cikin suratul Juma'a Ubangiji ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah shine wanda ya aiko wato a cikin ummiyai, ya aiko musu da manzo. Ubangiji ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karantawa a gare su ayoyinsa. Wannan kaga shine tilawatul Qur'an, tilawatu ayatillahi, karanta littafin Allah ta hanyar karanta shi da tatbikin sa a iya karanta shi. Wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su. Gaba sai Allah ce wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana karantar da su littafin da aka saukar masa. Ashe baya ga tilawa, annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantar da su ma'anonin ayoyin Alkur'ani da aka saukar masa, kuma suna fahimta. Akan haka ne ma Ubangiji subhanahu wata'ala bai yaddar wa sahabbai su ɗauki Alkur'ani su yi wa kansu hukunci ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce su ɗauki hukuncin su kai wa annabi, kasancewar shi ya fi kowa fahimtar abin da aka saukar masa. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ubangiji ya kore imani ga barin mutane har sai sun sanya annabi ya zamanto mai musu hukunci. Tare da cewa ga Alkur'anin, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai sun sanya annabi ya zamanto musu mai musu hukunci. Allah bai ce su ɗauki Alkur'ani ɗin su yi hukunci da kansu ba, ya ce a'a, su sanya annabi ya zamanto mai musu hukunci. Baya ga cewa su yi imani da littafin Allah, Allah ya ce sannan kuma su yi imani da manzon Allah. Baya ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da muminai cewa su sallama ga hukuncin Allah da Ubangiji ya saukar a cikin Alkur'ani, sannan kuma ya ce lallai sai sun sallama wa hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ce fala wa rabbika, kamar yadda Ubangiji ya faɗa cewa wa ma wato wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Dukkan wanda ya wa manzo ta'a, to lallai hakika yayi wa Allah ta'a. Annabi da yake da wannan matsayi, annabi da yake da wannan muƙami a cikin Alkur'ani mai girma da kuke da'awar ko mabiya Qur'ani ne zalla, amma a ce annabin nan bashi da ta cewa a babin zakka, a ce wannan annabi bashi da ta cewa a babin sallah, a ce za a yi wato abin da ya shafi alwala da mu'amala, amma ba tare da an ce annabi yayi kaza ba, ba tare da an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza ba, to ina matsayin da Allah ya bashi kenan? Yayin da kai kuma ya haɗa masu suka fa kana fa da wannan cikakken hurumi fa ka zauna ka faɗa duk abin da ka faɗa da sunan tafsirin Alkur'ani, ka faɗa duk abin da kake tunanin daidai ne da sunan kana bayanin Alkur'ani mai girma. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce sai dai ya takaita iya karatun Alkur'ani zalla, ba tare da ya fashin baki ba, ba tare da ya yi bayani ba. Kai ba ma annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idan ba a fahimci maganganun Allah ba, ba a fahimci maganar annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji sai ce akwai alfuqaha'u, waɗanda suke da fashin baki, waɗanda suke da hurumi, waɗanda Ubangiji ya ba su iko, za su yi ƙori su yi nazari akan abin da manzon Allah ya faɗa su fitar da hukunci, su yi nazari akan abin da Allah ya faɗa su fitar da hukunci. Waɗannan su ne waɗanda ake kiransu alfuqaha'u, da Ubangiji ya ce lallai mutane su je su yi ƙoƙari a samu waɗanda suke alfuqaha'u a cikinsu.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa wato wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, da ɗaya bai kasance ga muminai su fita gaba ɗaya wajen jihadi ko kasuwanci ko gudanar da wasu al'amura ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, me zai hana a samu daga kowane ɓangare a samu wasu adadin mutane a kowane ɓangare, wanda waɗannan mutane liyatafaqahu fi dini, su je su yi fahimta a addini, su je su yi fahimta a addini. Haka Ubangiji ya faɗa. Ashe baya ga aikin da annabi ya yi, to kuma akwai wasu mutane da ake kiransu alfuqaha, wanda suke nazari akan abin da Allah ya ce, kuma suke nazari akan abin da manzo ya ce, sannan kuma su yi wa mutane fashin baki akan abin da Allah yake nufi, ko su yi wa mutane fashin baki akan abin da manzon Allah yake nufi. Wannan su ne alfuqaha, kuma a kowane lokaci ana samun su. Rashin irin waɗannan mutane a zamanin magabata, wanda ya shafi Yahudawa da Nasara, wanda ya jawo al'ummar suka halaka. Al'ummar manzon Allah kuma Allah ya musu gata da samun annabi badaɗi, kuma wanda ya fi kowa fahimtar abin da Allah ya masa wahayi. Sannan kuma Ubangiji ya wadatar da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da malamai, wanda su ne suke fashin baki a fahimta. Amma Yahaya ɗan Masussuka haka kawai aka waye gari ya ce dukkanin wannan abu da aka taso a kai shekara 1400 ana fahimtar addini a kai, ya ce a'a, a sake daga farko, a rushe dukkanin abin da aka yi a baya na addini, shi yanzu a zo wajensa a miƙa masa Alkur'ani ya yi fashin baki, ya faɗi dukkanin abin da ya fahimta, al'umma su ɗauka. Lallai waɗannan ayoyi sun nuna mana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana bayanin Alkur'ani. Sai dai abin da ya kamata ya haɗa masu suka ya gane dangane da wancan aya da ya kawo, wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay'in, mun saukar maka da littafi mai bayani akan dukkan komai. Ko shakka babu, Ubangiji subhanahu wata'ala yayi bayanin komai a cikin Alkur'ani. To amma yaya bayanin komai din yake? A wasu lokuta Ubangiji subhanahu wata'ala yakan jingina aiki zuwa ga wani, kuma jingina aiki zuwa gare shi. Za mu ba da misali akan sha'anin mutuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina wa kansa shi ke karɓar rayuka. Cikin faɗinsa, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ubangiji shine yake karɓar rayukan mutane a lokacin mutuwarsu. Amma kuma a wani waje Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Kace mala'ikan mutuwa da aka ɗora shi akan ku shine yake karɓar rayukan ku. To haka ne, kamar yadda Ubangiji ya ce shi yake karɓar rayuka, a wani waje kuma ya ce mala'ika ne yake karɓar rayuka. Yana nuna mana cewa wancan mala'ikan da yake karɓar rayuka ya karɓa ne da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka shi yasa Allah yake jingina wa kansa aikin, kuma ya jingina wa mala'ikan aikin. To kamar wannan misali ne fa dangane da bayanin Alkur'ani. Allah yana jingina wa kansa bayanin Alkur'ani, sannan kuma a wasu lokuta yakan jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayanin Alkur'ani. Domin ka gane cewa bayanin da ke fitowa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen fahimtar Alkur'ani, manzon Allah yana yi ne da wahayi, kuma yana yi ne da izinin Allah subhanahu wata'ala. Don haka shi yasa a wasu wuraren Allah zai ce shi yayi bayanin komai, a wasu wuraren kuma Ubangiji ya jingina bayanin ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nuni ga cewa dukkanin abin da manzon Allah ya faɗa a yi masa biyayya, a yi masa ta'a, domin yi masa biyayya da yi masa ta'a tamkar yake da biyayya ga Allah da manzonsa subhanahu wata'ala. Wani babban misali da za mu bayar a nan ga 'yan uwa masu sauraro shine idan ka samu ɗan tatsi ne kai masa wannan tambaya. Shin Yahaya ɗan Masussuka ya taɓa tattaunawa akan mas'alar shan giya? Zai ce maka eh. Ka masa tambaya ta biyu, shin Yahaya ɗan Masussuka ya taɓa tattaunawa akan mas'alar ceto? Zai ce maka eh. Idan ka ce masa to ka kawo min tattaunawar tashi, ba fa Alƙur'ani zai je ɗauko ya kawo maka ba. Zai ɗauko maka sauti ne haɗe da ayoyi da kuma sauti ne Yahaya ɗan Masussuka da wasu misalai da wasu bayanai na ƙashin kansa da yake yi akan waɗannan mas'aloli guda biyu. Tambayar da za ka yi masa shine, shin manzon Allah ya taɓa tattaunawa akan wata mas'ala? Zai ce maka eh ko ya ce maka a'a. Idan ya ce maka eh, to sai ka ce masa ya kawo min tattaunawar da manzon Allah ya yi akan wata mas'ala guda ɗaya. Idan kuma ya ce maka a'a, manzon Allah bai taɓa tattaunawa akan wata mas'ala ba, wanda na san da wahala ya baka wannan amsa. To kaga sai ka ce masa ya aka yi Yahaya ɗan Masussuka yake da dama ya tattauna akan kowace mas'ala, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da iko ya tattauna akan wata mas'ala da take da alaka da addini. Lallai Yahaya ɗan Masussuka a wasu karatuttuka da yi koko a wasu shirye-shirye da yi a baya, lallai ya tattauna akan abin da ya shafi ceto, wanda mun ba shi amsa akai. Ya tattauna akan abin da ya shafi wato cin naman kare. Waɗannan tattaunawar da ya yi ba ayoyin Alkur'ani zalla ya janyo ba. Idan ya janyo ayar Alkur'ani yakan mata fashin baki, ya mata bayani na ƙashin kansa har ya fito da abin fili da zummar wai mutane su gane. Kaga fa yana fa da hurumi kenan fa yayi haka fa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da hurumi yayi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba karatun Qur'ani kaɗai ya zo yi a duniya ba, Annabi yayi bayani. Sai dai illa iyaka Yahaya ɗan Masussuka ya musa dukkan wani bayani da aka rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayin da shi kuma bayanansa ana rawaitowa, ana ƙoƙarin nuna wa mutane, ana ƙoƙarin taskancewa don mutane 'yan baya su fahimta. A taƙaice dai abin da muke fahimta a cikin da'awar Yahaya ɗan Masussuka, Ƙoƙari ne na yi wa annabi ritaya wajen bayanin Alƙur'ani, shi kuma ya kafa kansa a matsayin annabi ko sabon annabi wanda ya zo da sabon shari'a don ya nuna mutane sabon addini. Amma kwata-kwata idan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ka yi, to dole fa sai ka haɗa da qala Allahu qala Rasulu, domin a wurare da yawa Allah yana haɗa a yi masa biyayya kuma a yi wa manzonsa biyayya. Takaituwa da cewa za ka ɗauki Ƙur'ani kai kaɗai ka yi bayaninsa kai kaɗai, wanda ake kira koyi da kanka, tsari na koyi da kanka, da wannan ta'addanci ne da kuma kawo warge cikin Alƙur'ani mai girma, wanda mai yin haka Allah baya ƙyale shi. Ubangiji ne masa talala, daga ƙarshe kuma ya masa mummunan kamu. Allah ka tsare mu da imaninmu. Da haka tibyanan likulli shay'in, wato ana nufin Allah ya yi bayanin komai a wasu lokuta kuma ya danka bayanin a hannun wasu mutane. Ba zan buga misali na ƙarshe kafin na rufe wannan bidiyo nawa. Idan wani ya zo ya ce Alƙur'ani ya ƙunshi dukkan komai, sai wani ya zo ya ce a'a, Alƙur'ani bai ƙunshi dukkan komai ba, shi kuma ya tsaya kai da fata ya ce lallai fa Alƙur'ani ya ƙunshi dukkan komai. Mai tambaya yana iya masa tambaya cewa to in dai Alƙur'ani ya ƙunshi dukkan komai, gaya min yadda ake haɗa gurasa misali. To shi wanda ake wa tambaya yana iya bada amsa cewa ka je ka tambayi ma'abuta gurasa, wannan ita ce amsar ka, domin Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, wato ku tambayi ma'abuta sani idan ba ku sani ba. Ashe kaga Alkur'ani ya nuna mana cewa wasu mas'alolin dole sai an koma an tambayi wasu wanda za su yi fashin baki, wanda daga nan ne komai yake bayyana. To daga ciki akwai aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine ahlu dhikri a cikin addini, wanda ya fi kowa cancanta ya zamanto ahlu dhikri a cikin Alkur'ani, yayi bayani, yayi fashin baki don mutane su fahimta. Batun kuma ƙaryata Bukhari da Muslim akan abin da suka rawaito daga Annabi, wannan hankali samsam ba zai ɗauka ba. Kawai ta'addanci ne da nufin makirci ga addinin Musulunci, wanda ba a so a faro daga kan Annabi kai tsaye, sai sa aka fake da waɗanda suka rawaito daga Annabin sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka tsare mu daga halaka. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka dukkan wanda yake kan gaskiya tsakaninmu da ya haɗa masussuka, Allah ka bashi agaji. Ubangiji ka taimake shi, Allah ka karfafe shi. Wanda ya kasance yana da muradi ya ga ya batar da mutane ga barin addinin gaskiya, Allah muna roƙonka kai masa mummunan kamu. Ubangiji subhanahu wataala ka sanya shi ya zamanto aya, ya zamanto izina ga 'yan baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.